A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafi mai suna Kai Ne Zaɓi Na, wanda Mashwalid ya rubuta, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullahi nake karanta muku. Kafin na shiga ga wannan littafin, dole na miƙa godiya na gun Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya bani ikon rubuta wannan littafin kuma da kammalawa. Wanda a baya na sa mai suna da Zaɓin Zuciya, amma na ga mutane sun ce wai Zaɓin Zuciya bai yi wa littafin ba. Na canza mai suna mai daɗi wanda zai nishaɗantar da mutane. To, na sa mai suna wannan Kai Ne Zaɓina. Ina tsammanin zai samu karɓuwa a gun mutane. Na tabbata wasu sun ji littafin Zaɓin Zuciya suna tambaya na na ƙarasawan shi. To, wannan zan fara muku ne daga farko. Sannan ƙwarai da gaske na yi mamakin karɓar wannan littafin da ya samu karɓuwa a gun mutane da dama. Don na tabbata duk abin da mutum zai kasance shi ne farkon yi, dama zai fara a learners ne. Dole ya samu wasu ɗan kurakurai, amma abin da na yi mamaki a kai shi ne na ga kowa na son littafin, message, maganganu da dama, sai dai 'yan kurakurai kaɗan wanda ba za a rasa ba. To, ina roƙon Allah abin da na rubuta ba daidai ba, Allah ya gafarta mana. Sannan abin da na rubuta daidai, Allah ya bani ladan, ko in ce Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, sannan Allah ya ƙara mana basira gaba ɗayan mu. Tawa masu sauraro, in ba ku manta ba, akwai 'yan group na tawagar masoya, ina gaida ku. Sannan idan kuna son ku samu sababbin littattafai na, za ku iya kira na a number waya na kamar haka: 080 79 59 56 18, ko kuma za ku yi mun magana ta WhatsApp don shigar da ku group nawa wanda akan samu sababbin littattafai na. To, ba tare da dogon jawabi ba, in kuna biye da ni yanzu za mu shiga littafin Kai Ne Zaɓi Na, wanda Mashwalid ya rubuta, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullahi zan karanta muku. Garin Jos gari ne wanda ya ƙunshi ɗumbin al'umma, hakan ne ya sa Musulmai da Kiristan sun rikiɗe sun zama ɗaya domin son zaman lafiya a garinsu. Haɗin kan da suka yi shi ne ya ba su damar gina ƙayatattun makarantu. Na ganin kyawun makarantar nasu ne ya sa mutane daga wasu garuruwa suna dandazon zuwa garin Jos domin zama ɗalibai daga cikin ƙayatattun makarantansu. Maganan yanayi kuwa, Allah ya yi wa garin Jos baiwar yanayi kamar na sanyi, domin garin Jos gari ne mai yanayin sanyi, kasancewar dutsuna ne zagaye da garin. Hakan ya sa a kowane lokaci sanyi ake, domin su mutanen garin Jos ba su san menene zafi ba, kasancewar kowane lokaci suna cikin matsanancin sanyi. Duk sanyin da ake yi, hakan bai hana kyakkyawan saurayi mai ƙwarjini da sanin ya kamata, wato Yahaya. Domin kuwa zaune yake a cikin ƙayataccen ɗaki wanda yake tashin ƙamshi, wanda yake ɗauke da na'urar sanyaya ɗaki wato AC. Ƙamshi mai sanyi ya gauraye ɗakin, hakan ne ya ba wa ƙayataccen saurayin da ke ɗakin samun gudanar da aikin shi cikin sauƙi. Saboda yawan aikin da ya tarar a ofis nashi don bai samu ya kammala a yau ɗin ba. Gefe guda kuma banɗaki ne mai tsananin kyau da sheƙi, sai ƙamshi ke tashi da alama ba a daɗe da wanke-wanke ba, ko kuma na ce Yahayan da ke ɗakin ɗan gaye ne da tsafta. Kafe ido ya yi a kan takardun da suke gabansa. Har yanzu dai bai ɗago daga dogon rubutun da yake yi ba. Ƙarar wayansa da ya ji shi ya katse shi daga dogon rubutun da yake. Hakan ne ya tilasta mashi juyawa ta ɓangaren inda wayarsa ke ajiye. Kallon fuskan wayan da ya yi, hakan shi ya sa shi haɗa fuska, wannan yake nuna alamun bai san mai wannan lambar ba. Hakan shi ya sa shi ɗaukar wayan a cikin hanzari, domin a zaton shi Wani abokin aikinsa ne. Jin muryar mace ya sa shi natsuwa domin jin ko wace ce. Jin sunan da aka kira shi ta ɗaya ɓangaren, hakan ya sa shi ɓata fuska da yin tsaki da katse wayan. Cikin murmushi ta sake kiran number. Jin wayan ta sake yin ƙara, cikin haushi ya ɗaga wayan. Jin sunan da ta ambata ɗazun ya ƙara ji ta ambata, wato masoyi. Hakan ya sa shi ya ƙasa magana tare da yin ɗan wani lokaci ya ɗan yi magana tare da yin magana cikin zuci. Lalle yarinyar nan sai na yi da gaske, don gaskiya ina ga lallashin da nake mata ba zai kai ni ga cin nasara ba in ba na canza ba. Gaskiya za ta iya jefa rayuwata cikin mawuyacin hali. Jin shirun da ya yi ne ya sa ta sake ambaton sunan. Hello, masoyina. A hanzarce ya katse ta da faɗin, waye masoyin naki? Haba, masoyi kai mana, kar na ƙara jin kin ambace ni da wannan sunan. Gaskiya ina tunanin ba zan daina ba, don kuwa ka cancanci sunan ga kowace ‘ya mace ba. Don kuwa baka cancanci sunan ga kowace ‘ya mace ba face mace ɗaya. Cikin alaman tambaya cewa kenan, haba masoyi ni mana. Look, Latifa, ba na son shashanci, wai don Allah ke wata irin mayya ce? Cikin murya mai rawa mai tattare da rauni ta ce, Yaya Yahaya, ni kake min ikirari da mayya? Eh, an kira ki, duk abin da za ki yi, saboda kin cancanci a kira ki ne shi yasa, idan da abin da ya fi maitanci sai na kira ki da shi. Sauke wani nan nauyin numfashi ta yi ta ce, to, Yaya Yahaya, ka ƙudurta a ranka ba zan daina son ka ba, kuma wallahi sai ka so ni, sai ka aure ni. Latifa, ni Yahaya na faɗa miki, har in dai kin ga na so ki, to na mutu ne. Haka ka ce? Eh, haka na ce. Kuma Latifa, har idan kin cika ke mai zuciya ce, kada ki ƙara kira na. Masoyi kenan. Ai kai ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin kuwa tun ranar da na fara jin shauƙin sanka a cikin zuciyata, tun ranar na kasance ba ni da zuciya, domin zuciyata tana gunka. Ke Latifa, ki mai da hankalinki na ce. Na ce miki ba na son ki, ba na son ki. Kin taɓa jin an yi soyayyar dole? Ban taɓa jin an yi soyayyar dole fa, amma ina tunanin za a fara. A kan suwa kenan? A kanmu mana. Lallai kina hauka. Eh, na amince ina hauka a kanka ba, Latifa. Wai ke wace irin yarinya, na taɓa zagin ki? Yaya kenan, a matsayina na ƙanwanka, ai in ka zage ni ba mai damuwa ba ne, kuma a matsayin wacce take son ka, babu damuwa ko da ka zage ni, girman son da nake maka a cikin zuciyata za ta iya hana ni jin zafin zagin da ka min. Wallahi yaya, nakan ƙasa sake, nakan ƙasa walwala, nakan kuma ƙasa natsuwa duk saboda son ka. Jin hakan ya sa shi katse wayan cikin sauri. Duk da sanyin AC da ke ɗakin bai hana shi yin zufa da ɗaukan ɗumi ba. Jin yanayin jikin shi ya fara canza shi ya tilasta mishi shiga banɗakin nan nashi mai tashiwa da daddaɗan ƙamshi. Bayan ya shiga ya watsa ruwa a jikinsa ne fitowarsa ke da wuya, ya ɗauki mai yana shafawa. Sai ji wayansa tana yin sabon ƙara. Hakan ya sa shi ɗagawa. Jin muryar Latifa ya sa shi katse wayan da sa shi a silent, ya wurga a gefen katifa. Ya kwanta kusa da wayan yana tunanin ya ne zai yi Latifa ta daina son shi. Shi kwata-kwata yarinyar bata masa ba, kuma ta daina kula shi. Hakan ya sa ya ɗauki lokaci yana wannan tunanin. Jin kaɗan sallamar da aka yi ne ya sa shi yanke tunanin da yake ciki. Ya ce, bismillah. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo. Ganin ƙanin shi Abdul ne kawai sai ji ya yi gaban shi na faɗuwa.
Jin haka ya sa ya dosa faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yana faɗin haka cikin zuciyarsa, buɗe bakin ƙaninsa ya ce, "Uncle Y, Abba na kiranka." Kasancewa a gidan gabaki ɗaya sukan kira shi da Uncle Y, sabida Yahayan yakan iya yin musu nauyi a baki, yasa sukan ce mai Uncle Y. Faɗin Uncle Y da aka yi, Abba na kiranka, sai ji ya yi gabansa ya ƙara faɗi. Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Ok, bari na sa riga sai mu tafi." Riga t-shirt ya sa da guntun wando three-quarter, ta yi masa kyau sosai, kasancewar shi dogon mutum ne mai kwarjini da kamala. Jerewa suke tafiya cikin ƙasaita, sun iske abban nasu a falo shi kaɗai yana kallo. Kasancewar dare ya yi, shi ya sa sauran yaran gidan duk sun koma ɗakunansu domin yin barci. Hakan ne ya ba wa Abba daman kira Yahaya a waya domin su tattauna, da bai ɗaga wayan ba shi ya sa ya tashe Abdul akan ya je ya kira mai Yahaya. Suna shigowa Alhaji Abdul ya wuce ɗakin shi domin ya kwanta. Cikin girmamawa ya gaida abban nasu. Cikin natsuwa Abba ya ce, "Me yasa Yahaya ina kiran ka a waya ka ƙi ka ɗaga?" Cikin sauri ya kalli abban nasu. "Wallahi sawa na yi a silent sabida ana yawan kirana kuma ina wasu aiki ne na ofis, ba na son damuwa domin ina yin aiki." Cikin zolaya Abban ya ce, "Ok, wato muna damun ka kenan?" Susa ƙeya a'a Abba. "Ok, waye ya dame ka da kira da har ya sa ka sa wayanka a silent?" "No Abba, ba wani ba ne, Khalil ne ya dame ni da kira." "Ok, na ji. Daga yau kar ka ƙara saka wayanka a silent, sabida akwai muhimmin abin da zai zo. Wannan kiran in ya wuce ya wuce ka kenan, ka dinga bar wayanka." "Na ji Abba, na gode." Abba ya numfasa ya ce, "Yahaya?" Cikin natsuwa da girmamawa ya amsa, "Na'am Abba." "Tun dama ba wani abu ne ya sa na kira ka nan ba, kawai don ina son mu tattauna akan wata magana ne tsakanin ni da kai. Na san yanzu Yahaya ka mallaki hankalin kanka, ga kuma promotion da ka samu a babban bankin Najeriya CBN, Central Bank of Nigeria. To alhamdulillah komai ya yi daidai, amma saura abu ɗaya ya rage maka, shine ina son kai ma ka zamo magidanci kai ma, domin komin mutuncin mutum, komin ƙiman mutum, kuma komin darajar mutum, har idan ba shi da mata ba cika ganin shi da ƙima sosai ba, kuma mutane za su yi tunanin akan ba cikakken namiji ba ne. So ina umartanka tunda gobe ranar hutu, wato Asabar, ina son gobe ƙarfe 9 ka shirya za ka raka ni unguwa." "Ok Abba, Ubangijin Allah ya kai mu." "Amin summa amin, tashi ka tafi, sai da safe." "Ok Abba." Ya tashi cikin girmamawa yana tafiya ɗakinsa ya nufa tare da yin sallama, duk da kuwa ya san babu kowa a ɗakin. Hakan bai hana shi yin sallama ba don wannan ɗabi'unsa ne. Yana shiga ɗakin sai ya hangi wayarsa na haske, hakan na nuni alamun ana kira ne a wayan. Ya yi sauri domin isa gun wayan, amma ina, kafin ya isa wayan ta katse. Hakan bai hana shi duba wayan ba, ganin miss calls da ke gaban wayan shi ne ya sa gaban shi faɗuwa. Wato gum 51 miss call ya gani. Ya buɗe domin ganin dawa-dawa suka kira. Buɗewar shi da wuya wani tsaki ya ja, ganin lambar da Latifa ta kira shi ɗazun ne ya sa shi jin tsaki. Ya ci gaba da duba sauran, ganin 10 miss call Ya gani a nombar gaba ya sa shi firgita. Haka nombar gaba shi ma sanda ya sa shi mummunar faɗuwan gaba. Maman Latifa da baban Latifa ya gani miss call nasu wajen 35 miss call. Sai nombar abban nasa da miss call na ainihin nombar Latifa, kasancewar baya ɗaukar layin nata shi ya sa ta yanke shawarar siya sabon layi. Hakan aka yi, domin ɗazun da nombar ta kira shi da a rashin sani ya ɗaga wayan. A nan ma ya ga sababbin message a wayansa wajen guda bakwai. A nan ya fara tunanin wai shin menene Latifa ta gaya wa iyayenta da suna ta kira sa a waya haka? Wata yarinyar nan ba za ta rabu da shi ba ko? A nan dai ya yanke shawaran bari ya kira iyayen nata ya ji ko me ke tafiya. Maman Latifa ya kira, wayan nashi na shiga sai aka ɗauka a ɗaya ɓangaren. Jin an ɗauka ne ya sa shi faɗin, "Salamu alaikum." Bayan sallama da ya yi ce, "Ina wuni anti?" "Lafiya Yahaya, ya mominku da dadanku?" "Suna nan lafiya ƙalau anti. Yaya, lafiya dai ko na ga kiranka cikin dare haka?" "Lafiya anti, tun dama ɗazu ne da na fita, da na dawo kuma na tarar da 10 missed call naki, shine na ce bari na kira na ji ko dai lafiya." Cikin alamun mamaki ta ce, "10 missed call fa ka ce?" "Eh anti." "A'a, ba ni ba ne, ina ganin Latifa ne ta ɗauki waya na lokacin nake kicin ta kira ka." "Ok, na ji, sai da safe anti." "Oh Yahaya, gashi Latifan ta yi bacci, da na bata kun gaisa, amma gobe zan ce ka kira kuma kana miƙa mata ɗumbin gaisuwa." A nan fa gaban Yaya ya yi wani mummunan faɗuwa. Cikin ƙarfin hali, dariyan ƙarfin hali ya ce, "Anti, ai da kin bari kawai." "A'a, sabida mai ba komai. To shikenan yaya, sai gobe." Yana katse wayan yana faɗin, "Mata sai lamuni kamar an aike ta ne." A nan ya zauna yana tunanin shin ya kira nombar mahaifin Latifa ne ko kuma ya bari ne. A nan ya yi tunanin ƙila akwai muhimmin magana da zai faɗa mai, shi ne ya sa ya kira shi. Saka wayan sai a kunne, da alamu mahaifin Latifan yake kira. Jin an ɗaga wayan ne ya sa shi natsuwa da yin gaisuwa cikin girmamawa. "Ina wuni uncle?" "A Yahaya, kana duniyan nan? Lafiya Yahaya, ya aiki?" "Alhamdulillah Yahaya." "Alhamdulillah uncle. Yahaya, ɗazu ina ta trying number ka amma baka ɗaga min kira ba, ko dai na yi maka wani laifi ne?" Susa ƙeyan sai, "A'a uncle, wallahi bana nan kusa da wayan ne shi yasa ban ɗaga kiran ba. I'm sorry." "Ok, ba damuwa. Tun ɗazun Latifa ne ta dosa damuna, wai sai dai na kira ka ku gaisa." Jin haka ya sa Yahaya jin wani dogon tsaki. Ƙaran tsakin da Yahaya ya ji ne har ɗaya ɓangaren ake tambayarsa. Uncle nasa yake tambayarsa, "Yaya, lafiya kake tsaki?" "A'a uncle." A nan ne ya fara kame-kame. Tun dama gani na yi ɗakina ya yi datti, ga kuma dare ya yi. Ayya. Kuma kai namiji ba za ka iya gyara ba ko? Ko dai gobe na tura Latifa ta zo ta share maka ɗakin ne, kaga ta samu lada. A'a uncle, bar ta ta huta abinta. Ok, kuma gashi ta yi bacci, da sai na bata ku gaisa, amma ba laifi. Zan cikin sauri ya katse shi da faɗin, "Na'am uncle, Abba ne yake kira na." "Ok, ka gaishe shi. Zai ji sai gobe." Ya katse wayan yana sauke wani nauyin numfashi da ya ja. Ya fara buɗe saƙon da ya gani a wayan shi, hakan ya sa shi Buɗe saƙo ɗaya daga ciki. Yana buɗe saƙo ya gani kamar haka: Yaya Yahaya, wallahi ina son ka, kuma kamar yadda na faɗa maka, dole sai ka so ni, kuma ko ta wani hanya zan bi domin in ga ka so ni, sai ka so ni, kuma sai na mallake ka a matsayin mijina. Shin masoyi, ka san maza nawa suke garari a kaina? Na ƙi kula su ba saboda komai ba, don dai kawai saboda kai, amma kai ka ƙi ka kula ni, sai tsabagen wulaƙancin da kake nuna mini da sa ni cikin ƙunci na rayuwa. Masoyi, wai me yasa a duk sanda na kira ka a waya ba ka da wani buri illa face ka neman ka tozarta ni kuma ka sa ni zubar da hawaye? Domin na tabbata ma kaina har idan na kira ka to sai na zubar da hawaye. Shin Yaya Yahaya, ba za ka tausaya min ba? Ko a matsayin ƙanwarka da nake, ya cancanci ka tausaya min wannan. A irin halin da nake ciki, ka tausaya min. Ba kuma ina roƙonka da ka taimaka mani ka kuma ina roƙonka da ka taimaka mani ka tura mani naka saƙon ko da sau ɗaya. Wato kuma ina roƙonka da ka taimaka mani ka tura mani da naka saƙon ko da sau ɗaya ka tura mani akan kana sona, so na aure, domin da safe idan na tashi ina son na fara kalla kyawawan kalamai irin na soyayya da za ka tura min. Taka har kullum, Latifa. Wani bugu ne ya ji zuciyarsa ke yi, taɓɗijan, lalle yarinyar nan tana da aiki. Hakan ya sa shi share sauran saƙon da ya shigo masa na wajen Latifa. Nan ya shiga rubuta mata nashi saƙon kamar haka: Ke mayya, idan kina cin naman wasu, to ni wallahi baki isa ki ci nawa ba. Nawa naman mai ɗaci ne, balantana har ki sani ki sa ni aikata abin da ban yi niyya ba. Kuma ki sani ni dalilin da ya sa ina wulaƙanta ki shine saboda ba na son ki, na ɗaya kenan. Dalilin da ya sa ba na son ki kuwa shine baki da irin tsarin da nake burin samun matan da zan aura, biyu kenan. Dalilin da ya sa baki da irin tsarin kuwa, baki fita a garin da nake burin samun uwar ‘ya'yana ba, daga mai burin ki rabu da shi a kullum, Yahaya. A nan ya katse waya yana ta nazari, yana ta nazarin maganar da suka yi da abbansa, a haka barci ya ɗauke shi. A nan kuwa lokacin da Latifa ta ta kiran wayan Yahaya ba a ɗauka ba, ta tura mai da saƙo ba ta ga an mayar ba. Hakan ne ya sa ta shiga tunani tunda har ya kai ta ga zubar da hawaye, ita ma a hakan har bacci ya ɗauke ta. Shi ko Yaya bayan bacci mai nauyi ya ɗauke sa, cikin barcinsa Latifa ya gani, ta zo ta same shi tare da abokansa tana faɗin, "Yaya Yahaya?" Ɗagawa ya yana kallon ta. "Ba ka ce ba ka so na ba?" Cikin tsakiyar abokansa ya amsa mata da dakakkiyar murya, "Eh, ba na son ki." Cikin zafin rai ta ce, "To wallahi idan baka so ni ba, sai dai kowace ‘ya mace ta haƙura. Kuma idan kana tantama ne, to ka tsaya ka gani, za ka sha mamaki." A guje ta bar wajen. Bayan wasu ‘yan sakanni sai ga Latifa ta fito da sharɓeɓiyar wuƙa a hannunta, ta dosa binsa da shi. Hakan ne ya sa shi tashiwa daga barci. Yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tashi ya ɗora alwala ya fara yin nafiloli. Bayan ya idar ne ya ɗauki Alkur'ani mai girma ya fara karantawa. A hakan har barci ya ɗauke shi. Alhaji Yahuza shi ne mahaifin Latifa, sai.
Hajiya Amina ita.